Husna Magana ɗaya kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal zai magana wayar shi ta ƙara Sumi ne mai da wayar aljihun shi ce, "Ku je mu shirya a kai ta asibiti." Husna ta ce, "Mutuwar ta tabbata kenan, ba a taɓa ganin asibiti ba, sai dai in je dubiya. Ni Husna na shiga uku." Anti Safiya ta raka ta shirya, suna sakowa fis tana daɗa cewa sorry, duk ta bi ta damu. A tare duk suka bar gidan, Anti Safiya ta ja su zuwa asibitin sojoji. Ba ɓata lokaci doctor ya kira nurse, aka kai wasu na lab, aka bata ƙaramin gora, aka ce ta shiga bayi ta yi fitsari. Wasu na ta na da ido ta ce, "Me za a yi da fitsarin?" Anti Safiya ta ce, "Ke dai shiga ki shiga toilet ɗin mana." Shiga ta sai ka ta fito da fitsarin a cikin roba. Dukkan su biyu, ita da Safiya, zuciyarsu na bugawa. Kusan kun san wacce ba ta haihuwa, idan ta ji kishiyar tana da ciki, abin yana mata ciwo, sai an yi imani sosai, balle ita da take ta farko. Sai ta fara tunanin me zai faru gaba. Sai da mu ce Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wasu na kuma gani take ta kamu da wata muguwar cuta. Result aka ba su, aka ce su kai wa doctor. Dr. Aisha ce ta buɗe result ɗin, ta kalli Kamal da ke latsa waya da Sumayya, ya ce, "Congratulations Kamal, your wife is 5 week pregnant." Bai san lokacin da ya miƙe bai rungume ta ba. Gamgam ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Alhamdulillah kake da ciwo na? Alhamdulillah kake da ciwo na?" Sofiya dai na kallon su, wani kuka ya zo mata. Ba wai ta bakin ciki ba ne ba, but ita ma ta ji dama Allah ya bata. Balle inda Kamal ke rawar kai, ya mamance tana office ɗin. Yi kamar zai mai da Husna cikin shi. Ya ce, "Husna, ciki ne da ke, kin gama min komai Husna." Husna ta ce, "Ni ciki? Da yaya hakan ta faru? Farawa da iyawa?" Ya kisan goshinta har baki, sai hakan ya sosa wa Safiya rai. Kusan an ce ba komai ya kamata ana yi a gaban wacce ba ta haihuwa ba, don sai a samu rashin fahimtar ta ɗauka ko saboda ba ta haihuwa ne ake mata haka. Husna ce ta lura da hakan, sai ta tura shi ta ce, "Ni ba na son bebin gaskiya." Ta ƙare da kwanciya jikin anti. Anti ta ce, "To ai sai ki bani." Husna ta ce, "Na baki har abada." Safiya duk jikinta ya sanyi lokaci ɗaya, sai ma take ji Husna ta gama ƙwace mata miji. Ta san komai za ta ci darajar haihuwa, amma ita ba zai yi ya sakinta ba. So sai Husna ta lura da yanayinta, sai ma ta ji news ɗin ya fita ranta. Shi ko a jikin shi. Kun san da yawa maza ba su da wayo da dabara. Tunda suka koma gida da Safiya ke hidima da ita, sai ma Husna da take jin kunyarta. Shi ko Sumayya ta addabe shi da kira, hakan yasa ya ɗauki ya fita. Gidan Sumayya ya nufa, babban gida ne ba laifi, gidan da mijinta na farko ya rasu ya bar mata da yaronta. Bayan shi ta kuma aure, ta haifi ya mace, sai dai ko shekara 2 bata yi da mijinta ba suka rabu. Sumayya irin zaurawan nan ne da in mijinki ya shiga hannunsu sai Allah ya fidda shi, domin tana da kisa da kisisi na kayan mata, ko shan shi take kamar wata mai aure. Tana gyara ne na ban mamaki, ga iya bariki, ba boka ba malam, amma tana da hanyoyin da take bi da in ta samu saurayi zai wuya ya barta, sai dai in ita ta gaji da shi ta kore shi ta ce ta bar shi. Sai aka rashin sa'a duk samarin da ta fi so Kamal ne, shi yasa take ƙara kame shiga kusan raba musu kwana yake da matan shi, kuma dukkan kuɗaɗen shi ita ke ci. Kamal na son rabuwa da ita, but he is addicted to her. Ya rasa me yasa in zai ja jiki sai ya ji kamar ana jawo shi, duk ta mallake shi da kayan mata. Matan aure sai mu tashi tsaye mu zage dantse wajen nuna mazajen mu soyayya, tsafta, iya girki, iya mu'amala, siyasar rayuwa, haƙuri. One thing is clear, if you're useless your husband with your carelessness, wata za ta tarere shi a waje. Shi fa namiji dan yana son ki baya hana ya so ta. Lokaci guda kin ma tarere shi ya aka kare, ballantana kin bar shi. Shi fa namiji lokaci ɗaya zai manta ki, lokaci ɗaya kuma zai so wata mace a waje fiye da wacce suka daɗe tare. So shi kamar wutar NEPA yake, ba shi da garanti. Da yawa ba su da amana. Kar ki yadda ki ce ai yana son ki, ba zai iya miki kishiya ba. In kin gan bai miki kishiya ba, ba kuɗi ne, ba kuɗi ne da shi ba. Dan da ya samu zai mance da wahalar da kuka yi. The first thing da zai zo mind ɗin shi shine is to marry. Kalilan ne masu amana. So kar ki kashe kanki, ki abin da ya kamata ki kawai, ki bar wa Allah sauran. Shin kun san me yasa in aka yi wa mace kishiya yake mata matuƙar ciwo? Da yawa mata sun riga da sun sa a ransu sun fi ƙarfin a musu kishiya, wasu kuma sun kwashe dukiyarsu sun ba mijinsu, which is not wrong. But to me it's better in inganta rayuwar 'ya'yana ko haka na taimaka min than giving him my wealth. So I am not saying it wrong dan ban san tsakaninki da mijinki ba, but wise up, so ba sai kin bashi dukiyarki ba. It's better you invest, ki siyi gold ko fili, abin da zai amfane ki. Da yawa kuma sun yarda da adadin su da daɗin bakin namiji wanda ya faɗa musu, "Ke ce sarauniya, kin fi sauran mata."
Sauran kallon kare yake musu. Da yawa kuma sun yi wa 'yan uwansu mata su yi wa 'yan uwansu mata dariya dan an ƙara musu kishiya, sai suke ganin ai gazawar su ne. Sai kun ga mace na fafa, ita ma ba za a yi mata kishiya ba. To in kina cikin wayannan mata, in an miki kishiya baki manta, baki taɓa manta kuma har ki mutu da ciwon ɗan namiji a cikin ranki. Da yawa mata ba ciwon kishi nake damun su ba, sai ciwon yaudara. Domin ita wacce take ganin ta fi ƙarfin kishiyan aka mata, da ƙyar za ta ci gaba da zaman auren, domin shaiɗan zai yi ta raya mata ta fita ta nuna mijin ta fi ƙarfin shi. Sai a fitar kuma ba a sami irin mijin ba. Daga ƙarshe ta ƙare a gidan mai mata biyu, ta je a na uku ko huɗu. Kun gan ta ci baya kenan. Ita da take uwar gida ta dawo ƙarshe. Sai kuma da na sani ya shigo lamuranta, sai kiga zuciyar baya. In aka yi wasa ta ce za ta fita, da ƙarshe kuma sai ta zamo tana yawo akan titi. Mace mai baiwa namiji dukiyarta, ita ma tana jin ciwo a ce an mata kishiya. Wata da kuɗinta yake sana'a, kun gan ai da ciwo ya mata kishiya. Amma shi fa namiji ba shi da wannan karar. In kika wasa da kuɗin ki zai yi lefe, sai biki ya rage kwana 3 ki ji labari, ko ranar ɗaurin auren da safe ya sanar da ke. In aka kawo amarya ta nuna miki ita ma matar ce, ai ta miki iko da dukiya. In kin yi magana a ce kishi kike yi, kishin hauka kike yi. Kin gan ai an cuce ki. Be careful, please. Sai kuma mai ɗaukar daɗin bakin namiji ta sa shi kamar zuciyarta, ta sa shi a cikin ƙasan zuciyarta. Kullum yana koɗa kina cewa kin fi kowace mace, ba zai miki kishiya ba. Ki nuna mai kin ji daɗi, but inda ya faɗa a nan zaki bar magana, domin wata rana a gaban ki zai faɗa wata. In kika kuskura kika ɗauki hakan, duk ran da ya samu wata sarauniyar jininki, jininki zai mugun hawa, domin a gaban ki za a buɗe sabon masarauta. Yar fafa wacce ke fafa, in aka yi mata kishiya abin na mata matuƙar ciwo, domin ganin take an bata kunya. Ta yaya za ta kalli jama'a bayan ta gama fafan da cika baki? Allah dai ya ba mu haƙurin zama da mazajenmu, ya bar mana wasu masu abokan zama, ya ba mu haƙurin zama da juna. Amin ya Allah. Fakin ya fito, babban babban ɗan Sumayya Haidar ya zo da gudu ya rungume shi ce, "Daddy, kwana 2 baka zo ba." Shafa kan yaron ya ɗauke shi suka yi ciki. Zaune take ta haɗa kafa ɗaya kan ɗaya tana kallo. Sumayya kyakkyawa ce ajin farko, har ta fi Safiya kyawu, kuma jikinta mai kyau ne. Gashi tana da gyara. Ba za ka tunanin ta haifi yara biyu ba, sai dai tana da shekaru. Za ta iya yin sa'an juna da Kamal in ma bata girme shi ba. Ganin ta tsuke fuska ya sa shi murmushi ya ce, "Hajiya, haƙuri zaki da ni. Kin bata min rai ne a ce na zo, amma saboda kina ciki da wani kika ce in tafi. I waited for more than 3 hours but kin bar ni." Taɓe baki ta ce, "Ni duk ba wannan ba, me kake nufi da kai more than 7 weeks baka zo ba?" Ya ce, "I just told you my reason, dear." Ta ce, "Ok, na kira ka ne dai in faɗa maka na sami mijin aure. In kana so na sai kai magana, ka biya sadaki, da yamma a ɗaura mana aure zuwa la'asar, dan na gaji da wannan rayuwar. An fara sa min ido." Ya ɗan yi jim. Afsat ta ce, "Ba dole ne maka ba, in baka so na ka faɗa min, na san ƙarya kake min tunda har kai aure na biyu na gane hakan." Sai kuma ta fashe da kuka. Ya ji jikin shi yayi sanyi, jawo ta jikin shi na lallaɓa ta ya ce, "Okay sweetheart, ya za auren? But a nan za ku zauna, zan yi ta zuwa for now kafin in sama miki gida." Ta ce, "Na amince." A ranta ko so take ta aure shi don kawai ta koya wasu na hankali. She dare pick her call last week har da cewa me yasa take kiran mijin mutane da daddare haka. Da ta so su ci gaba da bariki, amma sai ta nuna wasu na ita din mace ce mai juya maza. Ta ce, "Yanzu sadaki na zaka bani da kuma kuɗin lefe, kuɗi nike so, komai komai dai ka haɗa ka bani 800K for now." Ya ce, "800 me? Sumayya, ba ni da kuɗin yanzu. The only thing left with me is 520K an ga hidimar gida, ki bari zan baki wata ran." Ta san bai da shi domin ita ke cin kuɗin, hatta school fees ɗin yaranta shi yake biya. Shi yasa duk girman salary shi baya iya saving kuɗin, but sai ta ansa wallahi. Ta ce, "Ka bani 500 ɗin, zan yi managing." Zai yi magana ta rungume ta ce, "Haba baby, mu je cikin mu magana." Suna shiga bata bashi damar magana ba, ta cire gown ɗin jikinta. Ashe babu komai a jikinta. Ta fara shafa shi, ta cire mai button ɗin riga, tana wasa da suman ƙirjin shi. Da yake ita ɗin ƙwararriya ce, a take ta haukata shi. Ta fara mai sucking da wannan salonta. Ta gama da shi sai ihu yake yi. Ta neman ce da wata Husna da ni'imanta ya fara buga aiki. That a man for you. Sun daɗe suna different style na tsantsan bariki kafin ya ƙyale ta ya fara shafa kirjinta. Tana mai daɗin baki, a take tura mata kuɗin. Da la'asar aka ɗaura musu aure. Da ƙyar ya bar gidan saboda kiran da Safiya ta yi, ya san kila jikin Husna ne. Gida ya tarar har Safiya ta kira wata nurse an sa Husna drip tana bacci.
Ran Safiya ya ɓaci, ta kalle shi cikin ɓacin rai da bai taɓa ganin irinsa ba. Ta ce, "Kamal, wani irin zalunci ne? Yarinya na fama ka fita ka barta, wato ta mutu ko? Wallahi Kamal, if you don't change your behavior, you will lose the both of us. Haba, wannan wani irin irresponsibility ne? Ka san yarinyar nan ba lafiya ba, ka tafi ka bar mu. Na kira ka more than 20 times, but you refuse to pick my call. Na kira office ɗinku, but an ce ba ka nan. Kai wani irin namiji ne wai? I thought zaka ji daɗin wannan news ɗin tunda ka daɗe kana nema. I thought Husna ta baka greatest joys a rayuwarka, but you disappoint me." Zai magana ta ɗaga mai hannu ta ce, "Ba na son jin komai domin na san kai wane ne, and ba na son in tuna inda ka je because it all written on your face. Ga magani an rubuta, kawo kuɗi in je in siyo." Ya ce, "Kawo ni zan je." Ta ce, "No, don na san ba dawowa za ka yi ba." Ya ce, "Ki siyo, zan miki transfer, ko ki amshi kuɗi wajen wasu na ɗin, na san tana da shi." Sofiya ta yi wani murmushi ta ce, "Ka ma isa? Wallahi baka isa ba. Lokacin da kake ihu kake hana mutane bacci da sambatu, baka san za ta iya yin cikin ba? Wallahi Kamal, tun muna shi da juna, ka bani kuɗi in je in siyo mata magani. Kuma ko kofin shinkafa babu a gidan nan. In ta farka me za a bata?" Ajiyar zuciya ya sauke ce, "To God who made me Sophia, I don't have money. The only thing that is left with me is not up to 20K. Kuma muna farkon wata, ban ma san ya za mu yi surviving ba. My car need service, ga sa mai, ban san ya zan yi ba." Kallon takaici take mai ta ce, "Anya ba za a tara malamai a maka addu'a ba kuwa Kamal? Me kake yi da salary? Wallahi in baka son a ji mutum wuri, ka nemo mana abincin da za mu ci da hospital bill. Idan ba haka ba, zan je office ɗinku in sanar da halin da kake ciki, a raba mana salaryn ka. Wallahi I mean every word." Tana gama magana ta bar wajen, ya bi ta da kallo. A dole ya ɗau loan ta waya na advance salary loan ya mata transfer. Duk namijin da ya ce mata zai bi bi ajiye arziki. Gashi Kamal ya fara shiga matsala tunda an fara ɗaukar loan. Tana ganin alert ta saka hijabi ta fito da key ɗin mota. Ko kalle inda take bai wuce shi ta wuce shi. Tana fita ya miƙe je bedroom ɗin Husna, ya ganta sai sauke numfashin wahala take. Da gani baccin ba daɗi yake mata ba. Duk aya a gabanta ya kissing goshinta. Yau yayi da na sanin jefa kanshi a rayuwar nan ta biye biyen mata, gashi ya haɗu da wacce za ta zama masa ƙaya. Safiya ta daɗe bata dawo ba domin ta tsaya sayan food stuff, sai yamma likis ta dawo. Shaf shaf ta dafa wa Husna Indomie ta ci, ta zuba musu a plate. Ta haura sama ta tarar da ita zaune, alamu daga toilet ta fito, duk ta galabaita. Cikin tausayawa Safiya ta ce, "Wai aman ne har yanzu?" Ta jinjina mata kai ta ce, "Anti, wallahi ina jin jiki, ko me ya shiga bakina sai ya fito." Safiya ta ce, "To me zaki ci?" Ta ce, "Anti, ko na ci amai zan yi." Safiya ta ce, "Kin yi sallah?" Ta ce, "Eh." Safiya ta kasu ta kama ta domin jiri take ji suka sauka. Shi ma yana ƙasa, da ƙyar ta sha tea ɗin kaɗan suka fara kallo. Da misalin ƙarfe 8 na dare wasu na kwance a 3 seater. Safiya na one seater tana aiki a laptop, Kamal na kallo suka ji sallama. Safiya ta leƙa ta window ta ga motoci uku har sun faka. Ta jiyo ta kalli Kamal, shi ma ita yake kallo. Za ta yi magana ta ji an buga ƙofa. Ta ce, "Waye?" Ba ce komai ba, Kamal ya ce, "Buɗe mana." Ƙofa ta ji ta buɗe, Sumayya ta sakar mata murmushi. Da mamaki Safiya ke kallon ta don ta san tana ganin hotunan ta a waya. Sosai Sumayya ke zuba kamshi, ta ci ado cikin tsadaddan atamfa. Ga gulagulai sai yaranta da ke gefenta da ƙawayenta biyu. Da kallo ɗaya zaka mata ka san kar suke idanuwansu a buɗe yake. Safiya ta ce, "Dan ba na hanya in shiga ciki, ma ai gidana ne yanzu." Kamar lajin muryar ta yi miƙe, wasu na mata tashi daga kwancen da take ta zauna tana kallon ƙofa. Bangaje Safiya ta shiga da ƙawayenta. Safiya na motsi ta bayan su da kallo. Sumayya ta yi kissing Kamal tana murmushi ta ce, "Surprise baby, shine ka zauna a nan bayan ka san zan zo, maimakon ka jira mu a gate?" Wasu na dai kura musu ido kawai tai. Safiya ta karaso ciki ta ce, "Kamal, what is happening here? Karuwar ka kawo mana har gida?" To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.